Wato wata jakar leda da wato kayayyaki atamfa ne da kayan man shafawa, na bata kuɗi 'yan dubu dubu.
A'a.
A lokacin da bana mantawa, Gimbiya, wato Gimbiya ta Daɗin Kowa.
Ƙwarai.
Yar hijira ta zo da yaronta jariri, tana buƙatar ruwa a ba yaronta, yana kuka, a ba yaronta ruwa ya sha.
Ƙwarai.
To a lokacin na fara acting, sai da aka yi wajen sati nawa ba a ƙara kira na ba.
Eh.
Kawai sai na ji from nowhere, daga ko'ina ana ɗan kira na, ai an ganni, ai an ganni, ban san ma inda aka ganni ba.
Eh. Ha.
Ashe wannan tashar duniya ce. To sai da aka jima sai aka kawo min har yau script, sai na ga zan yi hau acting ɗin Malam Tsalha ɗan fadar mai gari.
Ta.
To da aka kawo min wannan script, shi dai Turufa, ashe shi ne daraktan wannan fim ɗin, wato Adam M Adam.
Sarki. Gaskiya ne.
Shikenan, da ya kawo min wannan script sai na duba, sai na gani, da na je sai aka ce sai an yi rehearsal. Kuma nan Kano ban saba a ce sai an yi wani rehearsal ba.
Kuma duk ba.
To wai sai an gwada a ga mun riƙe ko kuwa.
Baka iya ba kenan. Kai, Allah mun gode.
Kawai da na gwada kai, hatta na abokin yi na ma sai da na gyara masa, saboda ni in zan yi abu kawai ina yi ne bilhaƙi da gaskiya.
Ai ɗan fim ɗin kenan.
To shine a lokacin da na yi sai na kawai ana tattafa mun, ana mun tafi, wato na burge kenan.
Kai kenan.
To a lokacin da ya bayan mun yi wannan acting, wallahi in gaya ma Bandaru, sai da na yi wata 3 ba a kira ni ba a Daɗin Kowa.
Kai.
To a lokacin ba na mantawa muna majalisa a nan gidan ɗan Asabe ɗin. Akwai shi ma babban director ne a wato ainihin Daɗin Kowa a lokacin, shine executive producer, shi kuma Adam M Adam yana director. Sai na ji shi Bozi, wato Salisu T Balarabe kenan, yana cewa shi ɗan Lili ba an kawo masa kawai.
Ƙwarai.
Akwai booking ɗin da ya mun
Wayo.
a wato drama ta Daɗin Kowa.
Ƙwarai.
Ya mun booking ɗin police, tun da ya san ni a baya ina acting ɗin police a Kannywood.
Ƙwarai, an zo gurin.
To ka san role ɗin da ya zaɓar mun?
Eh.
Role ɗin Ƙofar Audu.
Oho.
Ya san ba abin da ba zan iya kai ba.
Kai.
To abin da Allah ya tsara ba yadda mutum zai yi.
Ƙwarai kuwa. Ashe nan ga sunan nan yake.
To ni kuma ba a nan Allah ya tsara zan yi ba.
Gaskiya.
Shi kuma ya san soyayya ce ya sa ya mun wannan booking ɗin, amma role ɗin na Ƙofar Audun bai zo ba, amma ya gani nan gaba za a yi a lokacin.
Eh. Kai. Gaskiya.
Sai ya ce ai wai kawai an kawo min screen da Malam Tsalha, na je na hau na yi ma ga wanda zai abin nan ɗinsa ya ci gaba da yi. Ka gane?
Gaskiya.
Sai na ga cewa shi Turufa, wato Adam M Adam, ba shi da wato power a lokacin da zai sa a ci gaba da rubuta ni.
Gaskiya.
Shi kuma Bozi da ya mun booking ɗin wannan na police, ya ji haushi an kawo mu baya da za in yi role biyu.
Eh wallahi.
Na fito a Malam Tsalha kuma baya da za in fito a role ɗin Ƙofar Audu.
Ashe ga inda rabon yake.
To shine fa na ga cewa ba sarki sai Allah.
Gaskiya.
Wallahi Bandaru, na duƙufa da addu'a.
Alhamdulillah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mai sauraro kana kallo na. Wallahi duk abin da ka sa a gaba ka riƙe Ubangiji. Ka riƙe Allah.
Sha Allah.
Wallahi addu'ar da ni ta yi ko shi da muke yi da kai, ina gaya wa Allah buƙatata.
Gaskiya.
Nace Allah ya Allah, Allah ba ni da gata.
Eh haka. Gaskiya.
Allah kai ne gata na Allah.
Za
Allah Ubangiji, in dai wannan daɗin kowanne, Allah dan darajar manzanka, dan soyayyar da take tsakaninka da manzanka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka haskaka fuskata kowa ya santa a duniya.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Ai kuwa gashi nan.
Wallahi wani sa'in in ina addu'a, Bandaru, har kuka nake yi. Ina gaya wa Allah.
Wayyo Allah. Wayyo Allah. To kun ji.
Ni ban yadda wai in je wani ya min addu'a ko in je gurin boka ko wani abu ba.
Shine.
A duk abin da ya dame ni zan ɗaga hannu na roƙi Ubangiji tsakanina da shi.
To. Alhamdulillah. Ai kuwa yana yi.
To, a nan ne Wallahi wallahi zuwa uku script na Daɗin Kowa na role ɗin nan na Malam Tsalha, wallahi sai da na gaji ana ta kawo min in je in yi acting, ana ta kawo min in je in yi acting, kuma ina riƙewa abin da nake yi, na hau ina musu abin da suke so.
Shi dama haka yake so. Alhamdulillah.
To kaji yadda na samu kaina.
Ai shi sa Gaskiya a wannan labarin naka, shi kansa Turufa abin a ci gaba da ma addu'a ne, domin duk mutumin da ba shi da ƙyashi, ba shi da hassada, kuma yake so wani ya samu, to irin su Turufa, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za ku su ji babu daɗi ba.
Wallahi.
Allah zai ci gaba da musu.
Wallahi Bandaru, Adam M Adam, wato Turufa kenan.
Gaskiya.
Ni ban ga na biyunsa a
Alhamdulillah, haka ake so.
Bilhaƙi yana so ya taimaka al'umma.
Alhamdulillah.
Mutum je ajizi ne.
To.
Duk ba yadda za a ce mutum bai da laifi ko wani abu.
Shine gaskiya ne.
To amma a gane cewa ƙoƙarinsa.
yana da
A gane me ƙoƙarinsa. To muna masa addu'a. Allah Ubangiji Allah ya sa yadda ya bar wato tashar Arewa aka sallame shi.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji Allah ya buɗa masa.
Amin. Dan Annabi.
Allah ya kawo mar hanya mafi alkhairi a gare shi.
Amin. Amin. Amin.
Allah sa barinsa Arewa, Allah ya sa alkhairi ne a gare shi.
Amin. Ya dashi wata.
Ka san wani abun Wani abun ka san alkhairi baya samun ka sai ka bar wani abu, sai wani abun ya barka.
To wani hanin ga Allah aka ce.
Baiwa ce.
To Allah zai Gaskiya.
Lokacin da na zo neman jaji, sai ce wallahi shi bai ji komai a ransa ba.
Allah sarki.
Na tambaye ni ce to laifin me kai? Yace wallahi shi ma ba a faɗa masa ba.
Lokaci.
To shi nace Allah Ubangiji Allah sa barinka tashar Arewa, Allah Ubangiji Allah kawo maka laɗafi, Allah dafa maka, Allah kawo maka babban rabo. To ka ji yadda muke.
To alhamdulillah. To yanzu lalle wace kyauta kake so ka ga an yi maka ita? Wa ce yau ga masoyinka ko masoyiyarka ta zo tema kyauta abu ka ji daɗi, kamar wa'anne abubuwa kake so ko guda uku ne ka ga an ma kyautar su ko ɗaya ne?
To na farko dai, na farko ina so kyauta ta farko ina so a yi min addu'a Allah sa mu gama duniya lafiya.
Alhamdulillah.
Na farko kenan.
To masu kallo.
Kuma shugabanninmu da malamai da masu kuɗi da 'yan siyasa da talakawa, musamman masu hannu da shuni da shugabanninmu, kun san cewa muna nishaɗantar da ku.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya.
Muna ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Ya kamata kun san inda za ku nemo mu. Kun san inda za ku sa a zaluko mu.
Gaskiya ne.
To ku taimaka mana. Duk wanda yake muku yana dogaro da kuɗin da yake samu a fim, wallahi ƙarya yake. A hannun masoya da ake nishaɗantar da su, a hannunsu ake samun wasu abubuwa.
Gaskiya ne.
Mota ce, gida ne, kuɗi ne, a hannunsu ake samu, amma ba a fim ba. Musamman mu maza, mu maza.
Gaskiya.
Mata za su iya wasu kwarkwasar ko wasu jan hankalin su samu wani abu.
Allah.
Amma mu maza da me za mu burge ku? Da abin da muke fitowa a fim da shi za mu burge ku.
Da haka gaskiya.
Don haka a nema a tallafa mana. Har yanzu dai Allah na tuba, 'yan ɗaukar hoto zo mi selfie da su muke haɗuwa. Ba wa'yanda za su dunkule wani abu su bamu ba.
Allah zai kawo ne.
To muna roƙo masoya maza da mata, babba da yaro. Duk wanda ya san muna burge shi a fim, da Allah a rinka taimaka mana.
Gaskiya.
Domin ba na mantawa akwai tsofi irin wanda suka nishaɗantar da mutane da wallahi ba a kula da su.
Gaskiya ne.
Ba a kula da su.
Gaskiya.
Ba a kula da su.
Gaskiya.
Akwai tsofi 'yan dirama wanda suke nishaɗantar da mutane irin mu, wallahi sun tsufa suna nan ba a kula da su. To dan Allah dan Annabi, maza da mata masu hannu da shuni, shugaban.
Gaskiya.